Idan bayan an gama zaɓe, akan zo a zauna kowa ya sa hannu ya yarda da zaɓe. Jam'iyyar APC, saboda Allah, duk wayannan zaɓuɓɓuka da aka yi, su wa'innan agent agent ɗin naku suna ina ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen Najeriya, jama'ar Kano, magoya bayan jam'iyyar NNPP da kuma wasu jam'iyyu, ina son mu dinga yi ma juna adalci, mu dinga yin amfani da hankalinmu duk lokacin da za mu yi abu. Kowa ya riga ya sani jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da take mulki lokacin da aka gudanar da zaɓe, kuma mai girma Abba Kabir Yusuf Allah ya bashi nasara ya kada su, wayanda suka zo suna ta ƙoƙarin kaiwa da kawowa domin kawo wasu hanyoyin da za su yi ainihin juya wannan zaɓe a kotu, wanda kuma Allah insha Allahu ba zai ba su nasara ba. Abin da nake so mutane su gane shine, a duk lokacin da aka ce za a yi zaɓe, to malaman zaɓe da zaran sun je ainihin akwatin zaɓe kafin su fara gudanar da zaɓe, sukan kira ainihin agent, ainihin shugabanni na kowane jam'iyya su zo a karanta musu cewan gashi lokacin da za a fara zaɓe, ga kuma ainihin ballot paper, takardun da za a kaɗa ƙuri'a a kai guda kaza ne, kowane ɓangare na kowane jam'iyya sai sun yarda. Sa'an nan idan bayan an gama zaɓe, akan zo a zauna kowa ya sa hannu ya yarda da zaɓe. Jam'iyyar APC, saboda Allah, duk wayannan zaɓuɓɓuka da aka yi, su wa'innan agent agent ɗin naku suna ina ne suka sa hannu suka yarda da zaɓe? Jam'iyyar APC, kun riga kun ji kunya. Duk wannan barazana da kai komo da kuke yi da kaiwa da kawowa da tada zaune tsaye da kuke yi ba zai kai ku da nasara ba. Saboda haka ina kira ga al'umman jihar Kano da kuma al'umman Najeriya da mu tsaya mu yi abin da ya dace, kuma mu yi ƙoƙari mu tsaftace demokaradiyyan nan da kanmu, domin duk wannan soki burutsu da su Ganduje suke yi da sauransu ba zai kai mu ga nasara ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da kyakkyawan manufa wa mutanen jihar Kano, kuma ɗa ne mai biyayya ga mutumin da ke da tausayin talaka. Kuma duk wanda ya san siyasar Najeriya a yau, in dai muddin talaka yana zuciyanka, to za ka dinga samun ainihin barazana daga gurin mutanen da ba su ƙaunar talaka. Saboda haka mutane, ina son a dinga tuna baya, kuma sa'an nan a dinga tuna gaba. Domin duk wannan maganganu da ake ta yi na maganan kotu da waye da waye da waye da duk muke ji, duk wannan abubuwa ma in ka lura kai bisa ga yanayin yadda ake gudanar da shari'an, kai ka san akwai son zuciya. Amma idan shari'an ne za a yi tsakani da Allah, a lokacin da aka je appeal court, ai sakamako da aka bayar, ita karan kan kotu ce da ta ba ma Kabir Abba Yusuf haƙuri. Saboda haka ina mai tabbatar muku wannan tsari ba tsari ba ne da zai kai mu ga nasara. Wannan irin yanayi ba yanayin da yanzu mu mutanen Arewa ya kamata mu tsaya a ciki ba ne. Saboda haka ni ina magana da babban murya da cewan a siyasa, idan ka kai babban ɗan siyasa, shine ana bukatan ka ci akwatinka. Saboda Allah, jama'ar Kano da kuma mutanen Najeriya gaba ɗaya, Abdullahi Umar Ganduje ya ci akwatinsa? Shi ɗan takarar gwamna ya ci akwatinsa? Yawancin shugabannin APC ba su ci akwatinsu ba, wanda dukkaninmu mun sani. Saboda haka ina so mu dinga yin ƙoƙari muna yin abin da ya dace a matsayinmu na 'yan ƙasa domin ƙoƙarin tsaftace demokaradiyya da kanmu. Saboda haka ina kira ga babban murya kamar inda na faɗa, da kuma ina addu'an Allah zaunar da Arewa lafiya, kuma zaunar da Najeriya lafiya da ita jihar Kano kanta. Da duk wasu fitintunu da ake ƙoƙarin kawowa domin kawo saɓanin lamari da kuma kawo ainihin matsaloli, Ubangijin Allah ya kare mu daga wa'innan abubuwa.
Ubangijin Allah ya ma ƙasar Arewa albarka da kuma Najeriya gaba ɗaya. So, na gode.